Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya za a yi ka fita ana wannan abun ba ka sanar da mu ba? Zuwa Raihan ɗin tai ta rungume ta tana cewa, "Sorry mami na, ba zan kuma ba." Innar Agadas ta ce, "Ja'iri, ka ce haka mana, tunda ka ɗaga mana hankali da wata zuciyarka ta marasa tsoro." Ƙarasawa Raihan tai ta rungume Inna Maimuna tana cewa, "Sorry sweetie, na tayar muku da hankali, ba zan ƙara ba." Shafa kansa Inna Maimuna tai tana cewa, "Rahim, ka tayar mana da hankali, don Allah kar ka kuma yin irin wannan gangancin." Jinjina kai ta yi. Daidai nan Zubaida babbar 'yar Gide take ba wa Innar Agadas amsa da cewa, "To ke Inna, idan namiji bai zama jangwarzo ba, me kike so ya zama?" Tsam Raihan ta miƙe ta nufi hanyar ɗakinta, don in dai za a yi irin wannan maganar da ta shafi bambancin jinsi, ba ta yarda ta zauna a gurin. Da wani irin ɓoyayyen kallo mai cike da damuwa da tausayawa Anty ta bi Raihan ɗin da shi. Dinner dai an fasa ta. Kawo amaren ma don an tabbatar da tsaron jami'ai ne, kuma gari ya lafa, tamkar babu abin da ya faru. Dab da magariba aka shiga da amare ɗakunansu bayan kowacce an miƙa ta gurin surukanta. Da yawan baƙi sai gobe za su koma, 'yan Kano da 'yan Niyami har ma da wasu garuruwan. Anty Amarya ce tsaye a gaban tafkekiyar wardrobe ɗinta tana ɗauko kayan bacci. Kasancewar yau Abi ba a wajenta yake ba, don haka yana can ɓangarensa. Tana gama saka kayan ta feshe jikinta da turare. So take ta je ɗakin Raihan su kwana tare, don kwana biyu ta yi kewar zama da ita. Wayarta ta ɗauka za ta fita, sai kuma ta ga alamun shigowar saƙo. Murmushi ta yi, don a zatonta saƙon Abi ne wanda ya saba turo mata duk dare kamar haka in dai ba girkinta ba ne. Ko da kuwa ya zo sun yi sallama. Tunanin hakan ya sa ta samu gefen gado ta zauna, don bai kamata ta je ɗakin Raihan ta karanta ba. Duk abin da kike ɓoyewa na sani. Duk wani sirrinki a tafin hannuna yake. Ina muku fatan alkhairi ke da yarinyarki Raihan. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi, sai wani mahaukacin jiri da ya kama ta, wanda ba don a zaune take ba tabbas za ta iya yin mummunan faɗuwa. Gumi ne ya shiga yanko mata ta kowace kafa da ke jikinta. Tashin hankali babu kalar wanda bata shiga ba. Saƙon kuwa ta karanta shi har sau ba adadi. Ƙarshe ya zauna a harshenta da ƙwaƙwalwarta daram. Waye wannan? Ko wace ce wannan? Ya aka yi ya san sirrin da take ta ɓoyensa tsayin shekaru? Shin ɗaga hankalinta za ta yi ko Allah za ta gode wa da ya fara haska mata hanyar da take ta nema tsawon shekaru 17? A iya saninta, bayan ita, Wazir da Raihan, sai uwa uba Dr. Sabo. Babu wanda ya san wannan sirrin. Shi Dr. Sabo ma baya ƙasar yau wajen wata 5 zuwa 6 kenan. To ko Raihan ɗin ce ta faɗa wa wani bayan Wazir? Kai, Raihan ba za ta yi haka ba. Tabbas akwai wani abu da yake a ɓoye wanda bata sani ba. Cikin ƙwarin gwiwar da ta fara samu dalilin tunanin da ta yi, ta janyo wayarta ta yi wa Dr. Sabo forwarding saƙon tare da yi mishi bayanin da zai fahimta. Don ji ta yi ba za ta iya yin maganar a cikin gidan nan ba ma. Gani take kamar mugun yana tare da su kuma yana bibiyar su. Shi ya sa ta ƙi masa waya kai tsaye. Ta ɗan yi nisa a tunanin waye ko wace ce, ya aka yi saƙon Dr. Sabo. Saƙon Dr. Sabo ya shigo, wanda shi ne ya ƙara sama mata ‘yar nutsuwa. A saƙon nashi ya nuna mata ne ta kwantar da hankalinta. Wannan kamar wata hanya ce ta buɗe a gare su don sanin abin da suka daɗe suna son sani. Sannan Raihan mace ce mai kamar maza wadda Allah ya ba ta baiwa mai tarin yawa. Ita ma ta kawo ƙarfin da ko'ina ba za ta bari a cuce ta ba. Sai dai Allah ya tsara hakan cikin littafin ƙaddararta da kuma raunin da aka san kowace mace tana da shi. Wannan abin da muka yi na ɓoye Raihan, mun sani ta wani ɓangaren mun yi daidai, ta wani ɓangaren kuma mun yi kuskure.
Amma abin da nake gani, Allah ya riga ya tsara hakan ne don ya rubuto Raihan sai tana matsayin namiji ne za ta koyi abubuwa masu tarin yawa. Kamar tarin iliminta na boko da na addini da kuma aikinta na taimakon al'umma. Wanda nake ji a jikina cewa al'umma masu tarin yawa za su samu taimako da tsira daga sanadinta. Na kaɗan daga cikin baiwar ilimi da Allah ya bata. Za su amfana da ita ta fannoni da dama wanda da a ce tana a matsayin mace ba za a bata damar yin hakan ba, ba kuma za a bata ƙwarin gwiwa a kan ƙudurinta ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki sa ido da zuciya gurin fuskantar al'amarin da yake da akwai kuma yake tunkaro mu. Domin kuwa yanzu na tabbata cewa akwai babban yaƙi a gabanmu. Ni ma na kusa ƙarasa course ɗin da insha Allahu zan dawo very soon.
Waɗannan kalaman ba ƙaramin tasiri suka yi a gangar jiki da zuciyar Anty Amarya ba. Don haka kawai sai ta goge duk saƙon da wanda aka turo mata da wanda ta yi wa dakta da reply ɗin da ya dawo mata da shi. Kai tsaye ta sa wa zuciyarta cewa yanzu haka ma bugar ciki ne maƙiyansu za su mata saboda sun rasa yadda za su yi. Sai dai kuma ba su san cewa da wannan dama za ta yi amfani don tona asirinsu ba. Da wannan tunanin ta buɗe ɗakin Raihan da key ɗin hannunta. Ta shiga. Samun Raihan ɗin ta yi tuni har ta yi bacci saboda 'yar gajiyar da take tare da ita. Kwanciya ta yi tare da ƙara tofa musu addu'a, ta rufe idanunta da son kawar da komai ta fuskanci abin da ya kamata ta fuskanta. Washegari kowa ya watse aka bar gidan. Amare na ɓangarensu da mazajensu, don haka gidan ya koma ya shiru. Ga Jidda dama kwana 2 ba ta gidan, ta je hutu kamar yadda ta saba zuwar ma mamanta. To ko da aka gama bikin, bin su ta kuma yi da niyyar ƙara kwana 2 zuwa 3 sannan ta dawo. Kamar yadda Abban Rabi ya ce hakan ya yi, don kuwa a cikin kwana 2 ya samo ƙosassun security guda uku. Ɗaya shi zai dinga tuƙa Wazir duk inda za shi, ko da waɗancan ba sa tare da shi, shi dai ya zama aikinsa ko da yaushe yana tare da Wazir. To haka dai Wazir ya karɓa ba don ya so ba. Sosai a kwanakin nan ake wata irin rigima ta rashin imani. Tuni gari ya kuma rikicewa, hankalin talakawa da abin ya shafa ya kuma tashi. Cikin ƙanƙanin lokaci gwamnatin da ake alfahari da ita mai taimako da son talakawa ta juye ta koma wata iri. Talakawa sai zaginta suke, meye amfanin baɗi babu rai. Abin da suke faɗa kenan, kowa dai da abin da yake faɗa. Hankalin gwamna ya matuƙar tashi don ya tabbata 'yan adawa ne suke wannan abubuwan, duk dan sun san za a iya rataye laifin a kan gwamnatinsa. Duk da cewa yana ƙoƙari gurin tabbatar da tsaro, amma abin kamar ana ƙara iza wutarsa. Abu na biyu, kullum talakawa su kasa kunne suna jira su ga an kamo 'yan ta'adda. Amma kullum shiru kake ji, sai ma wasu rigingimun da suke kuma tashi. Daga a tsinci gawar yaro an cire ido, sai a tsinci gawar tsohuwa babu jini ko ɗigo a jikinta. Asibitoci ma idan an je babu ingantattun magunguna. Ala cuta dai ala magani, to ko'ina babu daɗi. 'Yan jaridu ne kullum suke ƙoƙarin yaɗa abubuwan da suke faruwa saboda jawo hankalin al'umma da jami'ai. Don duk a yi maganin matsalar, amma ko an samu jajirtaccen jami'i mai gaskiya da ya fara bincike ko ya ce zai yi, sai a neme shi a rasa ko kuma a tsinci gawarsa. A hankali ya fito daga motar bayan ɗauko shi daga filin jirgi. Sabon mataimakin kwamishinan 'yan sanda, Haidar Yahaya Ringim. Nutsatstsen mutum mai aiki da gaskiya, matashi ɗan kimanin shekaru 36, mai mata ɗaya da yara uku. Ƙwazon shi da himmar shi har ma da gaskiyar shi suka kai shi kan wannan babban matsayi a cikin ƙananun shekarun da yake da su. Bai zo da kowa nashi ba, amma ya ce idan ya ga yanayin aikin zai koma ya taho da iyalan shi. Kai tsaye gidan da aka ba shi direba ya kai shi domin ya samu ya huta kafin gobe ya shiga ofis. Yallaɓai, kana ganin babu abin da ya kamata mu yi a kan ɓarnar da ake yi ɗin? Kamar me kake so ka yi? Kwamishinan 'yan sanda ya gyara wayar da ke kunnensa ya ci gaba da cewa, ina so ka ba mu dama mu samu wasu daga cikin mutanenku mu kama, saboda idanun talakawa yana kanmu har ma da sauran al'ummar jihar nan. Ka san duk abin da 'yan jarida suka sani ba mu da halin ɓoye shi. Don ko mu mun ɓoye, su ba za su yi shiru a kan hakan ba.
Ko da sauran jaridun sun bi tsarinmu sun bar maganar, ka san wannan cibaɗos ɗin ba za su bari ba. Suna da matuƙar ƙarfi wanda ya sa dole duk rahotanni da suka fara ɓullowa daga gare su, mu san abin yi a kai. Su kaɗai suke rubuta bayanan gaskiya wanda kuma suke janyo hankalin al'umma da manyan ƙasa da manyan kasakanmu. Shi ya sa nake so mu yi wani abu a kan hakan. Daga can ɓangaren, cikin wata murya wadda ke nuni da isar da mai muryar ke da ita, aka ce, za ka iya yin hakan, amma ba mutanenmu za ku kama ba. Ku yi abin da ya dace kawai, amma dai kar ka sake matsalar ta shafe mu. Ok sir, za a kiyaye. Yana sauke wayar aka buɗe ƙofar ofis ɗin aka shigo. Da sauri Haidar ya yi salute ɗin kwamishina. Daga nan suka yi gaisuwa ta mutunci da nuna sanin juna. Kwamishina ya ce, ina maka barka da zuwa tare da taya ka murnar samun wannan babban matsayi. Allah ya ba mu ikon tsayawa a kan gaskiya. Cikin jin daɗi Haidar ya amsa, daga nan ya yi masa sallama ya wuce ofis ɗinsa. Ko da Raihan ta je ofis, ba ta nemi zuwa ofis ɗin oga ba, duk da cewa akwai aikin da za ta gabatar masa. Ba ita ta nufi ofis ɗin ba har sai da ta tashi daga aiki, sallama suka yi da Abu Huraira. Ya wuce, ita kuma ta nufi ofis ɗin oga. Gefe ta ja ta tsaya tana jiran sakatariya ta yi mata iso, kamar yadda ake yi wa kowa. Tun bayan da ta canza ɗin ta shiga wannan tsarin, wanda ya matuƙar ba wa sakatariya mamaki, kai har ma da sauran staff ɗin da ke saka idanunsu a kan lamarin da bai shafe su ba. Shi kansa oga kwata-kwata wani iri ya ji lokacin da ta fara yin hakan, har yanzu kuma ya kasa sabawa. Duk lokacin da ta yi hakan sai ya ji wani irin abu can ƙasan zuciyarsa. Yanzu ma ɗan jim ya yi kafin ya jinjina kai. Duban da sakatariya ta yi tare da cewa, kana iya shiga. Okay, thanks. Raihan ta faɗa a nutse, babu alamar wata damuwa a kan fuskarta. A nutse ta yi sallama ta shiga, tsayawa ta yi bayan ta gaida shi, sai da ya nuna mata wajen zama sannan ta zauna. Tana mai kame fuskarta kamar yadda shi ma yake yi a koda yaushe. Cikin natsuwa ta gabatar masa da abin da ya kawo ta. Tana ƙoƙarin tashi ya kira sunanta a hankali can cikin ƙasan maƙoshinsa. Yana mai binta da kallon ƙasan ido, ta yanda ba za ka taɓa fahimta ba, sai dai ita da take jin kaifi da tasirin idanun nasa a cikin gangar jiki da zuciya. Bata amsa ba, sai dai ta haƙura daga ƙoƙarin tashin da take yi. Kanta yana ƙasa. Kafin ya ce wani abu an yi knocking door ɗin. Izinin shigowa ya ba da ba tare da ya daina wa Raihan kallon ƙasan idon da yake mata ba. Yauwa sir, kana da baƙo a waje. Na faɗa mishi kana tattaunawa, amma ya nemi da a bar shi ya shiga, da alama dai wani babban jami'in ne. Ok, ya ce, shigo. Ya ba ta amsa yana mai tsaida idanunsa kan Raihan da ta tsuke fuska kamar za ta yi kuka. Sallama ya cikin nutsuwarsa da kamala ya shigo. Miƙewa Waziri ya suka yi hannu cikin mutuntawa. Nuna mishi wajen zama ya yi. Kujerar da ke fuskantar Raihan. Tashi Raihan ta yi tana miƙa gaisuwa a gare shi. Ƙoƙarin fita ta fara yi ya kuma dakatar da ita da cewa, ban sallame ka ba. Juyowa ta yi tana duban shi cike da jin haushin tsaida tan da yake yi. Sai dai kuma kamar ma ba shi ne ya yi maganar ba. Komawa ta yi ta zauna don kar wannan baƙon ya yi musu wata fassara. Amma da wallahi tafiyar da za ta yi. Mitar da take yi cike da ƙunƙuni kenan, yana jin ta yana kallon ta, don duk wani motsinta a cikin jikin shi yake jin shi. Gyaran murya Haidar Yahaya Ringim ya tare da fara gabatar da kansa a wajensu. Ya ɗaura da cewa, ina so za mu yi magana mai mahimmanci da kai. Ya faɗa yana ɗan duban Raihan da sai kamar ba ta ofis ɗin. Babu matsala, za ka iya faɗar ko meye a nan ɗin. Ba ni da damuwa da wannan ɗin. Wazir ya faɗa saboda ya fahimci zaman Raihan ne ya saka shi faɗin haka. Kamar yadda na sanar da kai sunana da kuma aikina, zan ƙara maka wani ɗan takaitaccen bayani don ka fahimci manufata mai kyau. A yanda nake ji a bakunan mutane cewa gaskiya ta ce ta kawo ni wannan matsayi, to na yarda da hakan. Sai dai kuma naci na da son tabbatar da gaskiya ya sa na dage sai an kawo ni nan ɗin. Don gaskiya ba Yola aka so kai ni ba. Akwai wani saƙo da na samu ta hanyar kutsowa da wani ƙwararren masanin kwamfuta ya yi, kuma ina tunanin ɗan jarida ne, cikin shafina, inda na tarar da muhimmin saƙo wanda shi ne ya ingizo ni zuwa nan ɗin domin kawo taimako ga al'ummar wannan jihar. A iya binciken da na yi, na samu tabbaci akan duk abin da aka sanar da ni ta hanyar wannan saƙo. To amma da zuwa na tun jiya na fara binciken gidan jaridar da ya kamata na fara ziyarta.
Don kuma samun tabbaci da gaskiyar abin da yake faruwa. Kuma alhamdulillah na ji daɗi saboda duk wanda zan tambaya cewa zai yi in dai gaskiyar batu nake so na tuntuɓi jaridar Cibaɗa Daily Trust ko kuma na bibiyi labaransu na Cibaɗa FM da duk sauran tashoshinku, domin ku ɗin masu nagarta ne waɗanda suka tsaya a kan gaskiya. Da kamar Raihan ba za ta saurare shi ba, to amma jin bayanansa da kuma fara fuskantar inda suka dosa ya sa ta fara ba da hankalinta a sauraron bayanan nasa da yake yin su dalla-dalla kuma daki-daki cike da ilimi. Ina fata za ku bani dama da kuma lokacinku domin ni ma ɗin irinku ne da nake son tabbatar da gaskiya da son kwanciyar hankalin ‘yan uwana musulmi. Shiru ya yi da alamun yana son a tanka mishi. Raihan ce ta yi magana ganin Wazir ya kalle ta. Cikin natsuwarta da kaifin tunani ta ce, "Yallaɓai, yanzu me kake so daga gare mu? Ko kuma wane taimako kake so mu yi wa wannan himma taka?" Jinjina kai ya cike da jin daɗin tambayar da Raihan ta yi masa. Ya ce, "Ku ‘yan jarida ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar al'umma, har da aikin da hukuma. Sau da dama idan wani abu ya faru da ake buƙatar ɗauki, ku ne farkon mutane da za a fara gani a gurin, wanda ko da ‘yan sanda ba su san da batun ba, za su sani ta hanyar ku. Haka kuma duk batun da ya ɓullo ta ɓangaren ‘yan jarida masu gaskiya, hukuma tana ba shi muhimmanci, ko don kar a yi musu mummunan zato a kan aikinsu. Kuma ta hanyar ku ne kaɗai al'umma suke kai kukansu a kan wani tauyewa, wanda ko da ba su da ƙarfin zuciyar tunkarar hukuma, ku ɗin za ku zame musu jagora. Don wani lokacin da mutum ya tunkari hukuma kai tsaye, gara ya tunkare ku, domin tunanin shi yana ba shi ta hanyar ku ne kawai zai samu adalci. Kamar yadda muke da bara gurbi a cikin hukuma, haka kuke da bara gurbi a cikin ‘yan jarida. Don kuwa ƙalilan ne masu gaskiya, kamar yadda take a kan kowane aiki a cikin kowace al'umma. Don haka ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin bincike a kan abin da yake a lulluɓe game da abin da ke faruwa a wannan jihar. Domin hakan shi ne zai kawo kwanciyar hankali a cikin al'umma. Duk da cewa kalaman Haidar sun yi matuƙar tasiri a gare su, domin kuwa dama irinsu su suka jima suna nema. Duk da cewa an sha kawo irinsa ɗin, amma da an fara bincike ko yana shirin farawa sai dai ka wayi gari babu mutum. An neme shi an rasa ko kuma a tsinci gawarsa a yashe an yi masa kisan gilla. Fuskantar sa Raihan ta kuma yi sosai tare da cewa, "Shin me ka taka? Menene ƙwarin gwiwarka akan hakan? Idan baka sani ba, bari na gaya maka. Mutane irin ku ba sa kaiwa labari a wannan jihar." Murmushi Haidar ya yana fuskantar Raihan da yake kallo a matsayin namiji a idanun shi, kuma mai matuƙar basira wanda ya matuƙar dacewa da aikin shi. Ya ce, "Meye sunanka, saurayi? Ƙwarin gwiwarka yana burge ni domin wannan tambayoyin naka cike suke da ilimi wanda yake nuna tsayuwa da jajircewa akan gaskiya." Rahim Muhammad Nur. Raihan ta ba shi amsa tana kawar da kanta da satar kallon Wazir da ya yi tamkar baya wajen. Hasali ma kwanciya ya yi jikin kujerar. Idanun shi a lumshe kamar mai bacci. Shi Haidar bai damu da wannan ba, don tun kafin ya ƙaraso ya samu bayanin halinsa, duk da cewa ba a ce masa yana da girman kai ba, a halayyar da aka zayyano masa kaf babu na Allah wadai. Muskilancin dai shi ne, kuma shi bai ga abin damuwa da hakan ba. Shi yasa da ya ga haka, kacokan ya maida hankalinsa kan Raihan ɗin. Ku ne ƙwarin gwiwata da kuma mai wannan saƙo da shi ne asalin komai. A yanzu haka wannan ɓoyayyen ɗan jarida mai suna Triple White Truth ya fara suna a can wasu jihohi kamar Kano, Kaduna, Katsina da sauransu. Na yi mamaki da ba ku san labarinsa ba, duk da cewa mu ɗin ba mu rufa wata ɗaya da sanin shi ba. Ko na ce bai rufe wata da ɓullowar shi ba, kuma ina kyautata zaton shafinsa zai ci gaba da zagayawa har ya zago cikin Yola da kewayenta. Ya ɓoye komai nasa, duk irin shahararka a sanin kwamfuta ba za ka taɓa gano ainihin sunansa da duk wasu bayanansa ba. Kalamansa su ne ƙwarin gwiwata da kuma gaskiyar da nake tafe da ita. Babban abin kuma dogaro da Allah, domin idan har ya kawo ƙarshen abin da sanadinmu, to kuwa babu wanda zai mutu a cikinmu har sai mun ida kyakkyawan manufarmu. Sai a lokacin Wazir ya buɗe limsassun idanunsa da suka ɗan sauya kala. Ya dubi Haidar, kana cikin kamammiyar muryar shi mai cike da natsuwa ya ce, "Haidar, Ba ka da matsala, insha Allah muna tare da kai, kuma duk abin da muka samu kai ne farkon wanda zai ji kiranmu ko kuma ganin saƙonmu. Na gode Cibaɗo. Tun kafin na zo na san ba za ku taɓa sarayar da ƙwarin gwiwata ba. Sai dai abu ɗaya, Raihan ta faɗa ba tare da ta dubi ɗayansu ba. Ba ta saurari cewar ɗayansu ba, wanda dama Wazir ba cewar zai yi ba. Ta ce, wannan ya zama sirri a tsakaninmu. Kar ka sake ka fito da maitarka da manufarka ta son gano gaskiya. Za mu yi komai a cikin sirri. Kwantar da kai duk umarnin da na samu. Kwantar da kai duk umarnin da na sama da kai suka baka ka bi. Don ina tabbatar maka da cewa ta wannan ɓangaren za mu yi babban nasara. Saboda kowa yanzu na gama tabbatar da cewa da saninsu komai ke faruwa, ma'ana dai da haɗin bakinsu. Gaba ɗaya shiru suka yi, hatta da Wazir a yau sai da ya matuƙar mamaki da jinjinawa basirar Raihan. ‘Yar baiwa, ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. Shi kuwa Haidar kasa ɓoye mamakinsa da farin cikinsa ya yi. Sai da suka bayyana kan fuskarsa ta asalin Bakano. Kana ya ƙara da cewa, Rahim, kai ɗin na musamman ne. Gashi tun ba a je ko ina ba ka fara aikin da muke son cimmawa. Wannan tunani ya yi kyau, kuma abin da ka faɗa gaskiya ne. Again dai zan yi yadda ka ce. Wannan shi ne ƙaramin su babban su. Sosai za ka iya aikin jami'in tsaro. Miƙewa Wazir ya yi saboda gundurarsa da maganganun da Haidar yake wa Raihan ɗin suka yi. Ran shi ya ji yana ɓaci. Anya ma kuwa zai yarda Raihan ta shiga wannan aikin? Tun da gashi wannan Haidar ɗin ya fara rawar ƙafa a kanta. Wata zuciyar ta ce masa, haba Wazir, relax mana. Kar fa ka manta kai kaɗai ne kake kallon Raihan a
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.